Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na huɗu na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku Anna ta ce wa Afiya ta taso ta je ta ci abinci tukunna idan har da gaske tana son ta san yadda za ta san sunan wannan saurayi nata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ba don ta so ba sai don ba yadda za ta yi ta miƙe zuwa falon. Abincin ta zuba mata ɗan kaɗan, sai dai ita hakan ma ta ɓata fuska don cewar ta ya yi yawa, amma haka dole ba don ta so ba ta tuttura shi gaba ɗaya don yadda ta haɗe rai ta ga alamun da gaske Anna take. Na gama, Anna ta faɗa. Saurare ni da kyau, yadda kike wannan abubuwan kina bayyana soyayyar da kike masa a fili, to ba haka ake yi ba. Shi namiji da kike gani ba kowa ake wa irin wannan son ba. In ba ka yi rayuwa ba za ta yi ba kowa ake nunawa irin hakan a fili lokaci guda ba. Domin idan kika yi irin wannan soyayyar za ki cutu, ke za ki cutu ba shi ba. Ba namiji kaɗai ba, hatta mu matan ki lura ki gane duk namijin da ya nuna yana mana so in ba ke ba sai rijiya, ba ƙaramar wahala yake sha ba. Ko da kuwa ana son shi, sanin ba zai iya walwala ba sai da masoyiyarsa, sai ki ga tana mishi abin da ta ga dama. Shi ya sa a nawa tsarin na fi son ki auri namijin da son da yake miki ya fi wanda kike masa yawa. Don nan ne zai fi tattalinki, kulawa da tarairaya da nuna soyayya. Ba laifi ba ne don mace ta auri wanda take so, amma so samu son shi ya fi nata yawa. Ba zan miki fatan rasa shi ba domin na fahimci shi ruhinki ya zaɓa. Sai dai ina mai horonki da ki koyi ɓoye so don ba koyaushe ne ake bayyana shi a ci riba ba, musamman irin naki da bai san ma kina yi ba. Nauyi jikinta ya mata saboda rashin kuzari gaba ɗaya, sai ta ji ba ta da wani kataɓus domin kalaman Anna ya kashe mata jiki, tunowa da wata abokiyar karatunsu da irin wahalar da ta sha da mijinta ya sa ta kuma jin rauni. In kuwa haka ne maza ba sa wa mata adalci. Yanzu shi kenan tana son shi amma sai dai ta ɗauke ido, gaskiya ba za ta iya ba. Abin da nake so da ke shi ne ki bi komai a sannu, ita ƙaddara ba a mata ci da zuci, haka kuma ba ta buƙatar hanzari ko gaggawa. Abin da ya kasance naki zai zama to naki ne, don haka ki bi komai a sauƙaƙe, ina tabbatar miki da zai zo miki da sauƙi da ba kya zato. Yanzu abu uku nake so ki fara yi, na farko dai addu'a. Na sani tun da kika fara son yaron nan ba ki taɓa addu'ar neman zaɓin Allah ba, ke dai kawai kina son shi, wanda hakan da yawa ku ‘yan mata kuke kuwa kuma kuskure ne kuke aikatawa. Duka abin da zuciya ta bijiro muku da soyayyar shi ya kamata ku nemi zaɓin Allah domin ba komai kake so yake zama alkhairi ba. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafi mai girma cikin Suratul Baƙara. Dan gwargwado ke ɗin ba jahila ba ce Afiya, iya ƙoƙari na yi ganin na sanar da ke ɗan ilimin da nake da shi dangane da addini tun da mahaifinki ya hana zuwanki Islamiyya. Haka ma ɗan uwanki bai bar ki cikin duhun jahilci ba a kan addini, komai ya samu yakan yi ƙoƙarin ganin ya koyar da ke. Don haka ina so daga yau ki fara salatul istihara domin neman zaɓi a kan shi wannan yaron, ni ma kuma zan taya ki da izinin Ubangiji. Abu na biyu shi ne ina so duk rintsi duk wuya ki daure ki ɓoye soyayyarki ga iyayenki da shi yaron har zuwa kwana ukun da za mu gama istihara.
Ke ko mun gama ba na son shi ɗin ya san kina son shi, domin hakan zub da kima da mutunci ne. Salon da 'yan matan zamani suka fito da shi wajen tunkarar namiji da kalmar so ba tunani ne mai kyau ba. Ita 'ya mace a kodayaushe ɗiya ce mai kunya. Aka santa ita kunya ado ce ga 'ya mace da ta san kima da martabar kanta. Daga lokacin da mace ta riga namiji furta kalmar so, to ko yana son ta fiye da rabi na mutuncinta zai zube. Ba kuma wannan ne matsalar ba, abin da zai biyo baya zai iya shi ne gori, gadara da nuna iko. Ba damar ki yi faɗa da saurayi ba tare da ya taimakon ba tare da ya yi miki gori a irin haka ba. Haka kuma da wannan zai dogara na cewa ai take son shi, ya dinga juya ta yadda ya so. Irin haka ne za ki ga yarinya kamalalliya ta lalace. Ta lalace gaba ɗaya saboda abin da saurayi zai ɗora ta a kai domin ita take son shi. Sai ki ga ana ta tunani me ya lalata wance, wance da take kintsatsiya ya aka yi ta dawo haka, ya aka yi ta canja, me ya canja ta, me ya same ta da dai sauransu. Abu na uku shine ina neman alfarma kar ki kuma bi ta hanyar da yake har sai nan da kwana 3 lokacin mun gama istiharar da muke yi. Abin da Allah ya sa ya kwanta mana sai mu yi aiki da shi, shi ma kuma kin ga ba zai gane ba saboda shi kike biyo hanyar nan ba kullum. Daga nan kuma sai mu san ya za mu tsara yadda za mu san sunan shi, duk da hakan ba wani abu ba ne mai wahala. Shin kin mun alƙawari ko kuwa? Kai kawai ta gyaɗa mata ba don ta so ba sai don hujjojin da ta kawo mata gamsassu da kuma yadda Anna ta fi ƙarfin komai a gare ta. Shi ɗin ma da za ta iya haƙura za ta yi da shi ko don Anna, sai dai kash ba a hannunta hakan yake ba, ba ita ta sa wa kanta son shi ba, haka kuma ba ta isa ta cire wa kanta ba, dole addu'ar ce dai mafita. Da dabara da wayo Anna ta ga ta saki ranta suka ci gaba da sabgoginsu da hirarsu, duk da ba wai ta manta ba ne. Ta dai biye wa Anna ne don kar ta ga kamar ba za ta bi umarninta ba bayan duk sadaukarwa da soyayyar da take mata. Ƙarfe 6 saura Fafa da Yaya Ammar suka shigo gidan kusan a tare. Tunda ta ji sautin buɗewar gate ɗin ta ɗiba da gudu zuwa compound ɗin, ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikin Fafa da fitowarsa daga mota kenan. Shi ma ɗin haka ya riƙe ta a jikinsa yana juyi da ita tana ta ƙyalƙyala dariya. Oyoyo bebin Fafa, fatan kyakkyawa ta tana lafiya. Hannu ta kai wuyansa ta shiga kunce masa necktie ɗinsa sannan tana amsa mishi. Lafiya lau, lafiya lau Papa na, ya aikin, duk kun gaji ko? Sai da ya sauke ta kana ya kwaɓe fuska kamar yadda take yi yana kwaikwayon muryarta. Na gaji sosai Gimbiya, ga kuma yunwa. Allah ya sa Anna ta dafa mana abinci mai daɗi. Sai da ta yi dariyar yadda yake kwaikwayonta kana ta ba shi amsa. Eh fa ta dafa maka abin da ka fi so. Na san yau malmala uku za ka cinye, bari na je wajen yayana. Cika ta yi ta nufi Yaya Ammar da ke tsaye yana kallon su fuskar sa wadace da murmushi, yana matuƙar sha'awar yadda fafan su ke yi yake ji da Afiya. In ka gan su tamkar wasu 'yan biyu ba 'ya da uba ba, shi ma yana da burin sakewa da 'ya'yansa kamar yadda mahaifinsu ya sake da su, shi ya sa babu wani maganar ɓoye-ɓoye tsakaninsu. Ko me ke damun su suke so su faɗa mishi. Shi ma in shawara ce ya ba su, in kuma na gyara ne ya musu gyara.
Ɗanishin da ta ne ya sa ya baya ya sake jinginewa da jikin motar, ita tana kiran ba shi da ƙarfi. Kalli Fafa na yadda ya ɗaga ni, amma kai daga ɗane ka ka tafi za ka faɗi, gaskiya Ammar kai ajibo ne. Dungure mata kai ya yi yana kallonta. Ke ma kin san son ranki kika faɗa, ni ɗin nan jarumi ne da zan kara da gardawa 10 majiya ƙarfi kuma in ba su kashi. Dariya ta saka ganin yadda yake wani ɗaɗɗaga hannun shi ala dole ga mai ƙarfi, ƙwanjinsa da ya fito ta sa hannu ta taɓa tana riƙe baki. Kai tabbas na yadda, ka san me kawai ka aje ka san me kawai ka ajiye aikin kamfani mu je ka shiga dambe kawai. Wayyo ni har na hango yadda za ka ciyo mana kambu kala-kala na jarumta na mai ƙarfi. Duka ya kawo mata jin ba'ar da ta yi masa ta juya ciki gudu bayan ta karɓe briefcase ɗin hannun shi, shi ma ya mara mata baya yana murmushi. Tausayinta yake ba kaɗan ba, shi ya sa a duk lokacin da ta buƙaci abu hankalinsa baya kwanciya har sai ya ga ta samu. Ta taso ba ta san mahaifiyarta ba, ba ta san soyayyar ‘ya da uwa ba. Ta rasa mahaifiyarta, ta rasa kulawa ta uwa tun tana cikin tsumma lokacin da ta fi buƙatar ta a lokacin ta rasa ta. Shi ya sa da shi da Papa da Anna suka zame mata makwafi duk da sun san dole wataran ta ji kewar mahaifiya domin dai gurbin ido ba idon ba ne ba. Sai da suka yi wanka suka canja kaya tare da zuwa sallah sannan suka zauna yin dinner. Yadda fafanta ke cin abinci kamar a yunwace ya sa wani irin tausayi ya ratsa ta. Ta sani ba lallai ya ci abincin rana a ofis ba don shi ɗin ba mutum ba ne mai son ciye-ciyen abubuwan da bai san wanda ya sarrafa ba. Ƙwarewa ya kan ya sa a gigice ta yi cilli da cokalinta tare da ɗaukar robar ruwa ta kai bakinsa bayan ta buɗe ba tare da ta tsaya zuba masa a kofi ba. Sai da ya sha ya ji daidai sannan ta cire masa tare da jan kujerarta gab da tashi sosai. Spoon ɗin da ya ɗauka ta karɓa ta ajiye a gefe ta saka nata ta ɗebo tare da kai masa bakin. Ta ɗaga masa gira alamun ya buɗe ya karɓa. Haka kuwa aka yi ta shiga bashi da kanta, ita ba dama ba yunwa take ji ba, shi kuma yadda yunwa ta ratsa shi ya sa yake ci da sauri, shi ya sa har ya ƙware. Ɗebowa ta yi za ta kuma kaiwa Papa ya Ammar ya maza ya riƙo hannunta yana ɓata fuska. Hakan ya sa ta kai masa nashi bakin ya karɓa yana lumshe ido. Haka ta ci gaba da ba su har ta ƙarar da filet ɗin gabanta ta janyo wani. Sai dai duk sai suka girgiza mata kai alamun sun ƙoshi. Bata ja ba ta ajiye, don haka ma mamakin abincin da Papa ya ci take. Lallai yunwar da ya tara yau ba kaɗan ba ce, don Fafan su ba mai cin abinci ba ne. Falo suka koma yayin da Anna ta gyara wajen don masu aikin su da magariba suke tafiya sashen su da ke can bayan gidan sai kuma washegari. Kwanciya ta yi kan cinyar Papa suna ta hirarsu yayin da yake kwance mata kitson kanta da ya ɗan fara tsufa. Tun tana yarinya har kawo yanzu ba wanda take yarda ya taɓa mata kai da sunan tsifa sai shi, don shi kaɗai yake iya lallaɓa mata kai yadda take so. In ya gama sai ya wanke mata don saboda ita tuni ya iya salon ɗin kamar wani mace. Hatta kalba shi yake mata tun tana yarinya. Gaba ɗaya kitso duka ya koya musamman kalba don shi ne kusan kitsonta a koda yaushe. Papa ka yi haƙuri, ba na ƙi jin maganarka ba ne, amma don Allah ka yi aure. Tsaye da kalban da yake yi mata gaba ɗaya mood ɗinsa na canjawa kafin kuma ya ci gaba da yi saboda sanin da ta masa na sosai ya sa ta san jikinsa ya yi sanyi don yadda yake tsifar ba kamar ɗazu ba.
Riƙo hannunsa ta yi ta cire daga kanta ta miƙe zaune tana fuskantar shi sosai. Papa, kalli fa gidansu kowa akwai mata amma ban da mu, daga kai sai Yaya Ammar sai Anna. Me yasa ba za ka yi aure ba? Ina son ka ne don Allah. Tsira mata ido ya yi kamar mai karantar ta. Akwai abin da ba na yi miki ne, princess? Akwai abin da kike so ne ba kya samu, ko kuwa son da nake yi miki ne kaɗan gaba ɗaya? Da sauri ta shiga girgiza kanta. Ai duk duniya ba na tunanin za a samu mahaifin da ya kai ka. Kai ɗin haskenmu ne, shi ya sa nake kiran ka da Nuri. Rayuwarmu in ba kai matacciya ce, shi ya sa nake kiran ka da Hayati. Kai ne farin cikinmu ko ba ka kai ne baƙin cikinmu gaba ɗaya. Kawai ina so ka yi auren ne shi ya sa. Ki manta da batun aure, ko ba ki gan ni ba ga shi nan kin girma, za ki aure ki hayayyafa mana babies mu masu mugun yawa. Kin ga ba ƙanne ba, kin ma samu 'ya'ya, ni kuma na zama kaka, ko ba haka ba, princess ɗina? Rufe fuska ta tana dariya, shi ma Yaya Ammar haka. Cikin ran Yaya Ammar kuwa ajiyar zuciya yana mai jin daɗin ganin su a haka. Baya son abin da zai ɓata wa ɗaya daga cikin mutum ukun nan rai. Papa, Afiya da Anna su ɗin su ne rayuwarsa. Zo ki ji ƙawali, zo mu yi sirri. Miƙewa ta zo ta yi, Papa ya maza ya riƙe ta yana kallon Ammar. Ba na son gulma, a faɗa a gabanmu mu ji, in ba haka ba mutum ya bar abinsa a cikinsa kawai. Amma ina son zuwa fa Papa, Afiya ta faɗa. Ganin yadda ta sakarce fuska ya sa shi ma ya ɓata tashi fuskar. To ba ki ga na miki tsifa ba ne? In na dawo ai sai mu ƙarasa, bari in je, ka ji Papa? Sai da ya harari Ammar sannan kafin ya cika ta yana haɗe rai. Sai ki je tunda kin zaɓi wannan ƙaton a kaina, kuma sai dai shi ya ƙarasa miki tsifar. Haba Alhaji Papa, ina abin nan ra'ayi ne, zo mu je ƙawali in ba ki ki sha, daga nan in miki tsifa. To meye abin damuwa tunda ni ma na iya? Ammar ya faɗa yana ƙunshe dariya. Juyawa ta ta kalli Papa da yake ɗauke kai kamar baya kallon su, sannan ta kalli Ammar da yake kashe mata ido alamun ta zo ta ji. Sumbatar kuncin Papa ta yi ta bi bayan Ammar da ya nufi ɗakinsa, ta ɗaga murya tana faɗin, "I love you so much, my Nuri." Mu je Yaya Ammar. Dariya Papa yana bin su da kallo cike da sha'awa, ganin yadda suka saƙala hannu kamar wasu ƙawayen gaske. Lumshe ido yayi yana ajiyar zuciya a ransa tare da fatan Allah ya dawwamar da so da ƙaunar juna da ke tsakanin 'ya'yan nashi. Ya kamata fa ka duba maganar Afiya fa, Alhaji Ƙarami. Da sauri ya buɗe idonsa lokacin da muryar Anna ta ratsa shi. Sam a rayuwarsa ta yanzu baya so baya ƙaunar a yi masa maganar aure. Me yasa za su manta da ita? Me yasa ba su manta da ita haka ba suke yi masa maganar aure? Me yasa kuma suka manta da masoyiyar matar shi da har za su ci gaba da mai maganar aure? Tun bayan barinta rayuwarsa a ransa ya sa babu wata ‘ya mace da zai taɓa aura. Sai da safe, Anna ya faɗa yana miƙewa. Ba ta yi mamaki ba don ba yau ya saba irin haka ba duk da an kawo masa batun aure. Don haka sai ta bar maganar don ba amfanin ci gaba da ita. Amma a haka Dota za ta kwanta da rabin kai a tsife? Ɗan tsayawa ya yi daga tafiyar da yake. In ta fito daga wajen Ammar ta zo mu ƙarasa. Allah ya tashe mu lafiya. Da amin ta amsa masa ta mai da kai ga labaran da take ake haskowa a tashar BBC. Gaba ɗaya mutanen gidan tausayi suke bata ba don sun rasa ci ko sha ba. Haka kuma Ba don sun rasa wani abin jin daɗi na rayuwa ba, sai don yadda suka rasa ginshiƙi jigo kuma farin cikinsu, duk da suna ƙoƙari wanzar da farin ciki kan fuskarsu don ƙanwarsu, amma damuwarsu ba ta fasa nunawa ba sa'i da lokaci, duk kuwa da cewa tana iya ƙoƙarinta a kansu. Kallonsa Afiya ta yi tana zare ido, tafin hannun ta danne da bakin.